Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi magana bayan shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC, Professor Mahmud Yakubu, ya aje aiki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya magantu bayan shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ya aje aiki a matsayin jagora a hukumar. A ranar Talata 7 ga watan Oktoba na 2025, Professor Mahmud Yakubu ya murabus daga shugabancin hukumar bayan shafe shekaru 10 akan kujerar. A cikin wata sanarwa da hadimin shugaban kasa Sunday Dare ya wallafa a shafinsa na X, ya ce Bola Ahmed Tinubu ya amince da ajiye aiki da Professor Yakubu ya yi bayan karewar wa'adinsa. An naɗa Professor Yakubu a karo na farko a watan Nuwamba na 2015 a farkon mulkin Marigayi Muhammadu Buhari. Ya riƙe makamin na tsawon shekara 5. Har ila yau Marigayi Buhari ya sake sabunta wa'adin Muhammad Yakubu zuwa shekarar 2020, wadda yanzu ya kare bayan cikan lokacin. Profesa Yakubu ya karɓi ragamar shugabancin hukumar ne daga Profesa Attahiru Jega, wadda ya jagoranci zaɓe na 2015 da ya ba Muhammadu Buhari nasara kan Goodluck Jonathan. Tinubu ya amince da ajiye aiki da Profesa Yakubu ya yi a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC bayan karewar wa'adinsa na biyu. Shugaba Tinubu ya gode wa Profesa Yakubu bisa irin gudumawa da ya bayar wajen tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya. Yakubu ya yaba masa ne musamman ta hanyar shirin zaɓuɓɓuka da ya kira masu tsafta da gaskiya a lokacin mulkinsa na shekaru 10. A matsayin girmamawa ga ayyukansa na kishin ƙasa, shugaban ƙasa ya ba shi lambar yabo ta Commander of Order of Niger, wato CON. Hakan kuma ya umarci Farfesa Yakubu da ya mika ragamar ofis ga May Agbamuche Mbu, wadda ita ce memba mafi girma a matsayi a hukumar. Agbamuche za ta jagoranci INEC har zuwa lokacin da za a naɗa sabon shugaban. A cikin wasikar da aka sanya hannu a ranar 3 ga watan Oktoba na 2025, Farfesa Yakubu ya gode wa shugaban ƙasa bisa damar da aka bashi da ya yi wa ƙasa hidima tun daga shekarar 2015. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.